Godiya mai yawa kamar yadda yake so kuma ya yarda. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Shaidawa irin ta wanda ya yi iƙirari da kaɗaitawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma tabbatar da shi bawa ne ga Allah mai girma da buwaya. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, irin shaidawa ta wanda yake neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin shaiɗan da son zuciya. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma zaɓaɓɓen Allah ne subhanahu wa ta'ala a cikin halittu, kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake mai gaskiya kuma abin gaskatawa, wanda baya furta wani abu na son zuciya. Duk wani abu da zai fito daga bakin shi gaskiya ne kuma wahayi ne da Allah maɗaukacin sarki ya saukar a gare shi. Allah maɗaukacin sarki ya aiko shi ya zama rahama ga duniya baki ɗaya, sannan kuma ya zama asara ga waɗanda suka kafirce mishi, suka ƙi yin imani da abin da ya zo da shi. Sannan kuma ya zama hujjar Allah ne subhanahu wata'ala akan bayi ga baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabban shi da iyalan shi da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu sani lallai ita shi jin tsoron Allah shine kariya da yake ba Allah yake ba bawa kariya da shi daga ɓata, kuma shine yake sa mutum ya kuɓuta daga duk wata halaka, kuma ita ce hanya guda ɗaya ta samun jin daɗin duniya da kuma jin daɗi ranar alƙiyama. Lallai duk wanda ya zama mai taƙawa kuma ya zama mai haƙuri akan bin dokokin Allah, to ya sani lallai Allah maɗaukacin sarki baya tozartar da aikin waɗanda suka kyautata ayyukansu. Al'imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari a cikin sahihin shi ya rawaito hadisi daga malamin shi Muhammad ibn al-Ala, shi kuma ya rawaito daga malamin shi Abu Usama Hammad ibn Usama, shi kuma ya rawaito daga Buraid ibn Yazid, shi kuma ya rawaito daga Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, shi kuma ya rawaito daga mahaifin shi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: mathalu jalis salih was-su'i ka hamilin miski wa nafikhil kir. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa misalin abokin zama na ƙwarai da kuma mummunan abokin zama, duk wanda zaka zauna da shi kai abokantaka, ko duk wanda zaka zauna kai tarayya da shi, ko duk wani wanda mu'amala ta yau da kullun za ta haɗa ka da shi ya zama kuna tarayya da shi, to misalin waɗannan guda biyu, imma dai ya zama abokin zama ne na ƙwarai, ko kuma ya zama mummunan abokin zama ne wanda ba na ƙwarai ba. Da haka ɗayan biyu ne. Da haka kowane mutum yana da abokan mu'amala, yana da abokan harka, yana da abokai da yake abokantaka da su. To waɗannan abokantakan imma dai su zama na ƙwarai, imma kuma su zama munana waɗanda ba na ƙwarai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga misali wanda wannan misalin ya shafi abokan zama na ƙwarai da kuma abokan zama waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Manzon Allah ya ce misalin abokin zama wanda yake na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, kamar misalin wanda yake ɗauke da turare ne na almiski da kuma wanda yake ɗauke da ziga-zigi na wuta, irin wanda maƙeri yake amfani da shi a wurin hura wuta domin gasa ƙarfe. Manzo Allah ya ce wannan shine misalan waɗannan mutanen guda biyu. Ko dai misalin ya zama daidai da wanda yake ɗauke da turare.
Ko kuma ya zama wanda yake ɗauke da ziga-zigi na wuta. Sai manzon Allah ya ce fahamilul misk, wanda yake ɗauke da turare, imma an yuhdiyaka, imma dai ya baka kyauta, ya shafa maka turaren, ka amfana da wannan turaren da ya shafa maka, wa imma an tabta minhu, ko kuma in bai baka kyauta ba, ka siya wannan turaren a wurin shi, ka cire wani abu na dukiya, ka ji ƙanshin wani turare wanda ya maka, wanda ya baka sha'awa, ka cire wani abu na kuɗi ka ce a baka domin ka yi amfana da shi, domin ka kyautata jikinka, ka tsabtace jikinka da shi. Ko kuma na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko dai ka ji ƙanshi mai daɗi a wurin shi. Wannan abubuwan guda uku, to dole sai ɗaya daga ciki ya faru, matuƙar dai kana tare da wanda yake ɗauke da turare. Imma dai ya baka turaren a kyauta, imma ka siya da kuɗinka, imma kuma ka ji ƙanshin wannan turaren da yake ɗauke da shi. Bai isa ya haramta ma cewa dan bai baka ba, dan baka siya ba kuma ba za ka ji ƙanshi ba. In dai baka iya jin ƙanshi ba, sai dai in ba turaren ba ne, ba turaren gaske ba ne. Da haka dole sai ka amfana da ɗayan waɗannan abubuwan guda uku, ko siya, ko kuma kyauta, ko kuma ka ji ƙanshi, hancinka ya ji ƙanshin wannan turaren da yake ɗauke da shi. Sai na biyu kuma manzon Allah ya ce shi kuma nafikhul kir, wanda yake ɗauke da ziga-zigi na wuta, wanda yake ɗauke da wannan, imma an yahriqa thiyabak, imma dai ya ƙona maka tufafi. Kana zaune tare da shi, ana hura wuta, tararratsin wuta yana tashi daga jikin wannan wutar da ake hurawa, to za ka ga alamar wannan wutan a jikin tufafinka. Dole sai wannan wutar ta yi tasiri a jikin kayanka. A wata riwayar, imma an yuhriqa badanak, ko dai ya ƙona ma jiki, ma'ana wutar ta gasa jikinka, ko dai ba ta gasa ka ta ƙona ka kai tsaye ba, zafin wutar da tiririn wutar zai dinga taɓa ka. Wa imma an tajida minhu rihan khabithan, ko kuma ka ji mummunan wari, ƙaurin hayaƙi da warin wannan wutar da ake hurawa, dole sai ka shaƙe ta. Da haka ba zai taɓa yiwuwa ka zauna a wurin wanda yake rura wuta da ziga-zigi na wuta irin na maƙeri ba, ɗayan waɗannan abubuwan bai shafe ka ba. Imma dai tufafinka ya ƙone, ko kuma jikinka ya ƙone, ka ji zafin wutar, imma kuma wannan ƙaurin da hayaƙin da ake gasa wutar da shi, ana sa ƙarfe a ciki, ƙauri na tashi, tsatsa tana gasuwa, amma dai wannan warin da wannan ƙaurin ya cutar da kai, domin dole sai ka shaƙe shi. Wannan shine misalin wanda yake ɗauke da ziga-zigin wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da waɗannan misalan guda biyu. Ma'ana aboki na ƙwarai yana daidai da wanda yake ɗauke da turare. Dole idan kai mu'amala da shi, ko dai ya baka turaren, ko ka siya, ko ka ji ƙanshi mai daɗi. To haka mutumin kirki yake idan za ka yi mu'amala da shi, idan za ka yi abokantaka da shi, idan za ka zauna da shi, babu makawa sai ka amfana da wani abu, ko ka tambaye shi wani abu ya amfanar da kai, ya ilmantar da kai, ko kuma ka ga wani abu da yake aikatawa ka koya, ko kuma ka ji wasu maganganu da yake faɗa na ƙwarai ka amfana da waɗannan maganganun da yake faɗa. Babu yadda za a yi ka mu'amala da mutumin kirki baka amfana da wani abu daga cikin abubuwan da yake na ɗabi'un shi da halayen shi ba, baka amfana da wani abu na ayyukan alkhairin shi da yake aikatawa ba, baka amfana da sauraron waɗansu maganganu na alkhairi da suke fitowa daga bakin shi ba. Haka kuma a wuri ɗaya, babu yadda za a yi ka yi mu'amala da wanda yake mummunan aboki ko mummunan abokin mu'amala wanda bai cutar da kai da wani abu ba. Dole za ka ji wasu maganganu da yake faɗa, dole wataƙila zai zauna ya yi gulmar wani, ya yi annamimancin wani, ya cutar da kai da wannan annamimancin da aka yi, ko kuma za ka ji wasu maganganu miyagu da yake faɗa wanda kunnenka zai ji waɗannan miyagun maganganun, wanda kuma yana cikin abin da za a yi maka hisabi a kai ranar alƙiyama. Ko ka gan shi yana aikata wasu miyagun ayyuka.
Idanka ya kalla, wanda wannan yana cikin abin da zai shiga hisabinka a ranar alƙiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da haka zaka gan shi yana aikata mummunan aiki, zaka saurare shi yana faɗan miyagun maganganu, sannan kuma zaka yi mu'amala da shi kaga yana mummunan mu'amala. Tun kana gani kana jin saɓo ne, babu kyau, abu ne wanda bai dace ba, har za a kai matsayin da yana aikatawa ɗin kana jin baka jin damuwa a cikin zuciyarka, ya riga ya cire maka jin tsoron wannan saɓon saboda yawan mu'amala da kake da shi da yawan zama da kake yi da shi. Da haka babu yadda za a yi ka zauna da mutumin da yake ba na ƙwarai ba, ba tare da ya cutar da kai da wani abu daga cikin miyagun ɗabi'un shi ba wanda yake aikatawa a rayuwar shi. Wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu wannan misalin wanda yake na waƙi'i, wanda za mu iya ganewa. Da haka babu mutumin da yake da uzuri da zai ce yana mu'amala da mutanen banza, shi mutumin kirki ne, amma abokan shi ne kawai wayanda suke na banza. Da haka ba shi da wani uzuri da zai iya kare kanshi akan wannan, domin manzon Allah ya faɗa mana cewa babu yadda za a yi ka yi mu'amala da mutumin banza bai cutar da kai ba, bai jefa maka wani abu wanda zai zama maka asara da nadama ranar alƙiyama ba. Sannan kuma babu wani uzuri da mutum zai iya bayarwa idan bai nemi mutanen ƙwarai da mutanen kirki sun zama su ne abokan mu'amalar shi ba, domin manzon Allah ya faɗa mana babu yadda za a yi kai mu'amala da su baka amfana ba, baka samu alkhairi na duniya ko alkhairi na lahira a tattare da su ba. Da haka wannan hadisin yana kwaɗaitar da mu akan kallo da dubawa da nazari akan su wane ne abokan mu'amalar mu, da suwa muke abokantaka, da wa da waye abokaina wanda nake mu'amala da su, da wa da waye nake harkokina na yau da kullum a tattare da su. Wannan yana nuna mana cewa wannan al'amari ne mai girman gaske wanda ya wajaba a ce mutum ya tsaya ya yi taka tsantsan a kai, ya fahimci da suwa yake mu'amala shi a karan kanshi. Sannan a ɓangare na biyu kuma sai ya tsaya ya kalli waɗanda Allah ya ɗora amanar shi a hannunsu, su kuma da suwa suke mu'amala, da suwa suke mu'amala ta yau da kullum. ‘Ya'yanka da Allah ya baka, suwaye abokan su, suwaye ƙawayen da suke ƙawance ceniya da su? Matanka da Allah ya ɗora alhakin kulawarsu a kanka, suwaye ƙawayensu, suwane ne abokan mu'amalarsu? Wannan wajibi ne a kanka, haƙƙi ne na dole da Allah maɗaukacin sarki ya ɗora maka, wanda kuma zai tambaye ka a kai. Kana sane da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da haka yana daga cikin manya-manyan tambayoyi da uba zai amsa a gaban Allah shine alaƙar 'ya'yan shi da abokantakar 'ya'yan shi da kuma mu'amalar da 'ya'yan shi suke yi da wasu waɗanda ba su ba. Bayan shi karan kanshi ɗin ya riga ya tsaftace mu'amalar shi, ya tsaftace suwaye abokan harkar shi, to wajibi ne kuma ya sa ido akan 'ya'yan shi ya ga da suwa suke mu'amala. Wannan ba ya taƙaitu akan mu'amala wadda take ta zahiri ba ne kawai, a'a, waye abokin shi, da wa yake fita, da wa yake dawowa. Yanzu zamani ya zo da hanyoyin abokantaka wayanda suke sun wuce yanda ake tunani a baya. A da mu'amala ita ce kaga wanda suke zama, suke yawo, suke tafiya. A yanzu kuma mu'amala ta ƙaru mai yawan gaske, abokantaka ta yawaita ta ɓangarori daban-daban, musamman a wannan zamanin na kafafen sadarwa na zamani. Akwai wanda yake mu'amala da abokantaka a cikin gida da tashoshi na satellite wanda yake kallo. Wayanne ne abokan matanka a cikin tashoshin da ake kallo a gidajenka? Waɗanne ne kuma abokan 'ya'yanka wayanda za su suke zama suna mu'amala da su a cikin gidajenku da kuke rayuwa a ciki? Wannan yana daga cikin abokantaka wanda ya wajaba a kanka ka kula da su kai karan kanka, wayanne tashoshin ne abokanka, sannan 'ya'yanka da Allah ya ɗora ma da matanka, waɗanne tashoshin ne abokansu? Shin suna tare da tashoshi ne wanda suke a matsayin mai turare?
Ko suna tare da tashoshi ne wayanda suke matsayin wanda yake ziga-zigi na wuta? Kowanne a ciki sai ka san da wanne suke mu'amala, da wanne suke zamantakewa ta yau da kullum. Sannan abin da ya shafi social media, su waye ƙawayensu a nan, da suwa suke chatting, suwa suke mu'amala da su, da wane group da wane group suke shiga a cikin wayoyinsu suna mu'amala da su. Wannan yana daga cikin wajibi na haƙƙi a kanka, kasancewa suwaye ƙawayen 'ya'yanka da matanka a cikin waɗannan harkokin na sadarwa da ake amfani da su. Shin wane group ne matanka suke shiga suna mu'amala? Su wanne group ne 'ya'yanka suke shiga suna mu'amala? Da yaushe da yaushe kake karɓan wayoyin 'ya'yanka da matanka, ka zauna ka bi duk abubuwan da yake ciki, ka duba, ka caje, ka gani, domin ka kula musu wannan wasiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan su? Ko kuma baka taɓa yi ba, ka bar su ne kawai su yi abin da suka ga dama, su yi mu'amala da wanda suka ga dama, su yi maganganun da suka ga dama, su sauke abin da suka ga dama a cikin wayoyinsu, ba tare da kana da lokacin da za ka iya karɓa ka bi wayoyin, ka caje, ka duba, ka ga menene a ciki ba? Wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi, nauyi ne daga cikin nauyayyaki wanda yake kan iyaye, sannan kuma nauyi ne wanda yake kan kowa, wanda yake akan ɗaiɗaikun mutane. Kowa ya tsaya ya ga su wane ne abokan mu'amalar shi, waɗanda yake amfanuwa ne da su ko waɗanda yake cutuwa da su ne. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa almar'u ala dini khalilihi, duk kowane mutum yana kan addinin masoyin shi ne da abokin shi. Daga kowa za a tayar da shi akan addinin abokin shi, irin abin da yake kai, da irin ɗabi'un da yake kai, da irin mu'amalar da yake aikatawa, to akan wannan zai tashi. Da haka manzon Allah ya ce kowane ɗaya daga cikinku ya tsaya ya duba, ya auna, ya ga da wa zai yi abokantaka, da wa zai yi mu'amala. Da haka mujarradin abokantaka, wane abokina ne, wane muna tare da shi ba ma rabuwa, ba al'amari ba ne wanda yake mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ba abokai da masoya a ranar alƙiyama gaba ɗaya za su tashi a matsayin abokan gabar juna. Da a duniya tare suke, abokan juna ne, amma yau an tashi ranar alƙiyama sun tashi a matsayin abokan gaba, maƙiya juna. Wannan yana cewa kai ka ja ni kaza, wannan yana cewa kai ne baka hana ni kaza ba, kai ka sa na yi kaza, wannan yana cewa kai ne da kaga ina yin kaza baka hana ni ba. Saboda me? Saboda a rayuwar ba su yi mu'amala wadda ta dace ba, bai yi mu'amala da mutanen da ya kamata ya yi mu'amala da su ba. Da haka yanzu sun zama abokan gaba, suna nadama a lokacin da nadamar ba za ta yi amfani ba. Da haka kowanne daga cikin al'umma wajibi ne akan shi ya sani amma cewa abokantaka da mu'amala da mutane amana ce akan shi da Allah ya ɗora mai. Sannan mu'amalar 'ya'yan shi da abokantakarsu amana ce wadda Allah maɗaukacin sarki ya ɗora mai. Hanyoyin da ake samarwa a cikin al'umma na zamantakewa da mu'amala suna ƙara jefa al'umma a cikin haɗari mai girman gaske. Da haka hanyoyin sadarwa, kamar yadda na faɗa, tashoshi ne, hanyoyin sadarwa na zamani ne, duka waɗannan abokai ne a wannan zamanin wanda suke iya yin tasiri a rayuwar mutum ta duniya, sannan kuma su yi tasiri a makomashi ranar alƙiyama. Da haka duk wani abu da za a zo a samar a cikin al'umma wanda zai sa al'umma su zama mu'amalarsu da alaƙarsu tana da alaƙa da wannan abin, to sai an kalle shi ta wannan fuskar cewa wannan abin abokin zama ne na ƙwarai ko mummunan abokin zama ne. Gidaje da ake zuwa ana buɗewa a cikin al'umma, gidajen kallo da ire-iren waɗannan abubuwan, dole ne mutane su rinƙa zama suna dubawa, suna kallo, suna fahimtar cewa waɗannan abubuwan da suke shigowa cikin al'umma abubuwa ne waɗanda suke miyagun abokan zama, miyagun abokan mu'amala da sauran ire-iren waɗannan abubuwan, musamman irin wannan halin da muke ciki Da wannan yanayin da ake ciki na bala'o'i da musibu, sai kaga mutane suna ƙara janyo ma kansu abubuwan da za su ƙara jefa su a cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. Kwanan nan ake jin cewa a wannan unguwa akwai waɗanda suke janyo masu buɗe wuraren caca wanda ake yi na ƙwallon ƙafa. Za a zo a buɗe a cikin al'umma, matasa su rinƙa zuwa suna yin rijista na wannan cacar ana yi. Da haka duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin, lallai lallai ya cire hannun shi. Sannan duk wanda yake da magana da baki da zai tashi a hana wannan abin a cikin wannan unguwa ko a cikin wannan al'umma tamu, to lallai waɗanda suke da faɗa a ji su tashi su yaƙi wannan al'amarin. Wannan cacar idan aka kawo ta, za mu ga irin yadda za ta buɗe mana hanyoyi na sata na matasa. Sata za ta ƙaru, ɓarayi za su yawaita, ‘yan ƙwacen waya za su yawaita. Duk unguwar da aka kafa irin waɗannan abubuwan, to za ka samu ɓarayi sababbi ƙanana sai sun dinga ƙaruwa. Mutum ya tashi bai da kuɗin da zai je ya biya kuɗin wannan cacar da za a yi a ranar, to duk hanyar da zai bi ya je ya sato abin da zai sato, ya je ya rijista a wannan cacar ta ranar, zai je ya sato ya yi. Da haka duk idan al'umma suka yi shiru, suka watsi da wannan al'amarin, aka zo aka kafa irin wannan abin a cikin anguwannin mutane, to su sani cewa ba wai sun yi watsi da abin ba ne sun ce kowa ya yi abin da ya ga dama, abin zai dawo kansu. Domin babu wanda ya rage zai iya zuwa ya aje wani abu ba a sace shi. A haka ma ya aka ƙare babu irin wannan, suna sata su tafi wasu wuraren inda ake yin abin can mai nisa, ballantana kuma abin ya matso kusa, ya biyo su har gida, ya same su a inda suke. Da haka duk wanda ya san yana da hannu a cikin wannan al'amarin, to ya ji tsoron Allah, ya sani cewa al'umma ba za su yafe mai ba, Allah ma ba zai yafe mai ba, kuma har abada haƙƙin duk da za a ɗauka akan wannan abin idan aka kafa shi yana da hannu a ciki. Masu unguwanni dole ne su ɗauki mataki, dagatai da hakimai da duk wanda Allah ya ɗora mai wani nauyi na al'umma a ciki, to dole ne ya tashi ya yi iyakar iyawar shi akan yaƙar irin waɗannan abubuwa. Idan ba haka ba kuma, to ya shirya haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala dangane da wannan al'amarin. Da haka waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata a rinƙa tashi ana yaƙi a kansu, ana kawar da su a cikin al'umma. Ba wai sai wani abu na shirme wanda bai da amfani ba ya tashi, sai kowa ya tashi a ta hayaniya, ana maganganu, ana zanga-zanga, wanda wannan ba wani abu ba ne mai amfani. Amma irin abubuwan da za su shigo kai tsaye su cutar da al'umma, su gurɓata addininmu, su zo da abin da yake cin karo ne da addininmu, Allah ya hana, manzon Allah ya hana, a zo a kafa a cikin al'umma, kuma kowa yana zaune yana kallo, wai lokacin demokradiyya ne, kowa yana da damar ya yi abin da ya ga dama. To wannan ha'intar al'umma ne, cin amana ne ta al'umma, lalata kuma tarbiyya ne na 'ya'ya waɗanda suke tasowa a nan gaba. Da haka duk wanda yake da hannu a wannan abin ya tsaya tsayin daka, ya ga ya shiga duk abin da zai iya yi wurin hana gudanar irin waɗannan abubuwan. Sannan waɗanda suka ɗauko abin suka zo da shi, su ma su ji tsoron Allah, su sani cewa mu wannan al'umma, al'umma ce ta musulmi, ba mu da buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwan na sharri da saɓan Allah subhanahu wata'ala, su tafi can inda suke ganin za su iya yin wannan abubuwan su yi a can. Muna fata Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya sanya mu cikin waɗanda suke tsayuwa tsayin daka wurin ganin sun yi mu'amala da mutanen ƙwarai da mutanen kirki, sun nisanci mutanen banza wayanda suke mu'amala da su ba za ta amfane su a duniya da lahira ba. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya gyara mana shugabanninmu, ya sanya musu tausayi da rahama a cikin zukatansu, ya ba su mashawarta na ƙwarai wanda za su taimake su akan amfanar da al'umma da amfanar da ƙasa gabaki ɗaya. Alhamdulillah. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من أقر له برق العبودية واستعاذ به من شر الشيطان والهوى. وأشهد أن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. أرسله الله رحمة للعالمين وحسرة على الكافرين وحجة على العالمين وحجة على العالمين أجمعين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فإنها العصمة من الضلالة والسلامة من الغواية، وهي السبيل إلى السعادة. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قال الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله في صحيحه: حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبا. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد ريحا خبيثا. والحديث أخرجه الإمام مسلم وأبو داود والإمام أحمد في المسند. أيها المسلمون، لما كان للصاحب أو الجليس أثر عميق في نفس صاحبه وجليسه، فإن من الحكمة البالغة الاحتياط في أمره والتريث في وصل حبل وده حتى تبلى أخباره ويتميز معدنه ويوثق بدينه وخلقه. عباد الله، هذه دعوة نبوية موجهة للأمة عامة وللآباء وأولياء الأمور على وجه الخصوص، ليشاركوا أبناءهم ورعيتهم في اختيار الجلساء، وخاصة في هذا الزمن الغريب الذي شاعت فيه المنكرات في وسائل الإعلام ومواقع التواصل الاجتماعي وغيرها من الجلساء. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله، أهل الحمد والثناء، يضل من يشاء بعدله ويهدي من يشاء بفضله. من اهتدى من عباده فلنفسه سعى، ومن عذابه نجا، ومن أعرض وأبى فعلى نفسه جنى، فإن الجحيم هي المأوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة وحده لا شريك له في الآخرة والأولى. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أنقذ به من الضلالة وهدى به من العمى. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى ومصابيح الدجى، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وعلى طريقتهم اقتفى. أما بعد، فإن هذا الحديث الشريف يتضمن فوائد كثيرة، من أهمها جواز ضرب الأمثال لإيضاح ما يراد بيانه. ثانيا، الترغيب في مجالسة أهل التقوى والصلاح. الترهيب من مخالطة جلساء السوء. التنبيه إلى أن المنفعة من الجليس الصالح محققة والتنبيه إلى أن المضرة من جليس السوء حاصلة، وتنبيه المربين وأولياء الأمور إلى الاهتمام بأمر الخلطاء وغير ذلك من الفوائد التي لا تحصى. أيها المسلمون، الزموا صحبة الأخيار ومودة الأبرار الذين تزيدكم بصحبتهم استقامة وصلاحا. يقول الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. قال أبو الدرداء رضي الله عنه: لصاحب صالح خير من الوحدة، والوحدة خير من صاحب السوء. وقال مالك بن دينار رحمه الله: إنك أن تنقل الحجارة مع الأبرار خير من أن تأكل الحلوى مع الأشرار. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.